Annabi ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan, in Allah na nufin shugaba da alkhairi, ja'ala lahu wazira sidqin, sai Allah ya sa mishi waziri mashawarci mai gaskiya da amana. In nasiya zakarahu, in ya manta wani abu, wannan wazirin sai ya tunasar da shi. Wa in zakara a'anahu, in kuma ya tuna, to wannan waziri sai ya taimake shi a yi aiki. Wa idza arada bihi ghayra zalika, annabi ya ce in Allah na nufin shugaba da sunkuyan haka, gwamnati ba za ta yi albarka ba, ba za a gama lafiya ba, gwamnati ba za ta ɗore ba, ba za ta yi kyau ba. Ja'ala lahu wazira su'in, sai Allah ya sanya mishi mugun waziri, mugun advisor, mashawarta mugaye. Duk wannan rikici da kake ji ake na 'yan siyasa, waɗannan mugayen makusantan suke kai musu. Wani ɗan siyasa ya yi magana ko wani malami ya yi magana, zai ɗan ɗauki kilif ɗin ya ce, His Excellency, ka ji abin da wani ya faɗa kuwa? Ya ce in gani. Haka ne ko ba haka ba? His Excellency yana da lokacin sauraron gidan rediyo ne? Balle ya ji waɗanda suke adawa da shi? Waɗannan miyagu su suke haɗa rigima. Haka ne. Lokacin da ka fahimci wani zai sha makance ka da alkhairin mulki, zai sha makance ka da talakawanka, zai dinga rura maka wutar gaba da fitina, zai raba ka da alkhairi a gwamnatinka, ka nisanta shi da kai. Annabi ya ce wa idza arada bihi ghayra dhalik, idan Allah na nufin shugaba da sunkuyan alkhairi, ja'ala lahu wazira su'in, sai ya sanya mishi mugayen makusanta. In nasiya lam yudhakkirhu, in ya manta wani abu, shi wannan makusancin na tune, ba zai tuna mishi ba. Wa in dhakara lam yu'inhu, in kuma ya tuna, to ba zai taimake shi ai ba. In za bai ci to ranka daɗe, abubuwan nan fa suna da yawa, akwai waje kaza, akwai waje kaza, akwai waje kaza, shikenan. Aikin na nan na jiran ku a ranar alkiyama. Waɗannan miyagu kuma ba a yi ba, sun hana a yi. Kaga Fir'auna, kaga iskancin da Fir'auna ya a duniya? Yana daga cikin abun da ya ingiza Fir'auna shine miyagun makusanta irin su Hamana. Sai da suka kai shi wannan matakin, ranar alkiyama ya zama limamin da zai jagoranci 'yan wutan mutanensa. Waɗannan makusanta su suka kai Fir'auna suka baro shi. Annabi Musa ya zo ya ci gaba da da'awarsa bayan duk sa'insa da aka yi an yi an gama, yana kiran mutane zuwa ga Allah. Suka je suka samu Fir'auna. Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna atadharu Musa
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Sanuqattilu. Qala al mala'u min qaumi fir'auna, manyan mutanen da suke tare da Fir'auna sai suka je suka same shi, suka ce mishi ranka ya daɗe, atadharu Musa wa qaumahu, yanzu haka zaka zura ido wa Musa da mutanensa? Yanzu abin da Musa ɗin nan yake yi, yalla koi shikenan ka saka ido akai? Ina kun ji? Atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi, su yi abin da suke so na barna a cikin Misra. Ranka yadda ka zura ido akan wannan? Wa yadharaka wa alihataka, ba kai ya watsi da kai, ya yi watsi da kai, ya yi watsi da abin bautanka, ba ruwansa da kai, ba biyayya, ba komai. Kada sai ce musu sanukattilu abna'ahum, to za mu karkashe 'ya'yansu gaba ɗaya. Ya zugu ko bai zugu ba? Ya zugu. Ya zugu. Kuma matuƙar irin waɗannan suna nan, ba za ka zauna lafiya ba. Ni sama da shekara 10 duk wadda muke tare a nan da su sun sani, na yi doka, ni ba a tura mun wani raddi da wani yamu, ba a kuma gaya mun. Yadda kake da waya ina da waya, in na gani na gani, in ban gani ba ban gani ba. Wannan sama da shekara 10 na sanar da duk wani makusanci na, duk wani wadda ya yi wata magana a kaina, na ce in nasiha ya mun a zo a gaya mun, idan gyara ya mun A zo a gaya mun, amma in kaca-kaca ya mun, kar wani ya kuskure ya tura mu. Saboda haka wallahi aka mun raddi in shekara 2 ni ban san an yi ba. Akwai wani da ya mun raddi akan maulidi, Sheikh Dokoro na Gombe, Allah ya ƙara mishi lafiya. Sai ya kira ni a waya, ya ce mun, Malam Ahmad, akwai wani da ya yi magana kaza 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 kaza, ya ce kar ka tanka. Na ce mishi, malam, ba zan tanka ba. To ni ban san ma an yi ba. Ina kashe wayan sai na kira Man Sagir, na ce mishi, Man Sagir, ni wani ya yi magana a kaina ne akan maulidi. Ya ce, malam fa tun bara ne aka yi. To ba na huta ba? Ina da abin faɗa sai in zo in yi ta faɗa. Raddi asali ne a cikin addini, ba a addini babu raddi. To amma cin mutunci da walakanta jama'a, wannan kuma wani abu ne daban. Saboda haka ni ba a tura mu. Yadda kake da waya ina da waya. In na gani na gani, in ban gani ba ban gani ba. Amma ba ruwanka ka zo ka gaya min wani yayi magana a kaina. Jama'a mun fahimta? Saboda haka makusanta, yallaɓoi, suna da tasiri wajen kyautatuwar gwamnatinka ko lalacewar gwamnatinka. Amin. Abu na gaba shine duk wani mai mulki kar ya rabkana cewa mulki jarrabawa ce. Daga ran da aka ce an rantsar da kai, yallaɓoi, ka dinga suranta ka shiga ajin jarrabawa ne, ko ka ci ne ko ka faɗi. Saboda haka wannan ajin ba ajin wasa ba ne. Wannan ajin ba ajin wasa ba ne. Daga ran da aka ce kai ne shugaban ƙaramar hukuma, ko kai ne sarki kaza, ko kai ne gwamna kaza, ko shugaban ƙasa kaza, ko wakili kaza, ka shiga aji ne na jarrabawa. Karka kuskura ka yi wasa a wannan ajin. Aji ne na ko ta yi kyau ko ta ɓare. Ɓarewarta kuma ba iya a duniya ba ne, ɓarewa ce duniya da lahira. Ai wata rana Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam yana zaune a fadarsa lokacin da ya gayyaci wannan mace mai mulkin Saba da ake ce mata Bilkis ɗin nan, ya ce su zo su musulunta. Lokacin da suka yi dab da fadar Annabi Suleiman, sai ya yi wani tambaya a fadar. Ƙala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
القرآن
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Ka ji ko? Mulki na wadda ya san Allah kenan. Kala Annabi Suleiman ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ce ya ku jama'ar fadata, ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya atuni muslimin. Waye zai iya zuwa mun da gadon wannan mata mai mulki ya kawo mun fadana kafin su iso nan suna masu miƙa wuya? Kala ifiritun min aljinn, sai ifiritu wadda aljani ne sai ya ce mishi, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Zan iya ɗauko gadon, suna Sham, gadon na Saba. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, ya ce zan iya ɗauko gadon kafin ka tashi daga majalisi. Annabi Sulaiman ya ce mishi, ai za a ɓata lokaci, za su iya zuwa kafin mu tashi. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, sai wani a fadar da Allah ya bashi ilimin littafi sai ya ce ma Annabi Sulaiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka.
Ya ce zan ɗauko gadon kafin ka kyafta ido. Annabi Suleiman ya ce mishi kyafta ido, ya ce kyafta ido, kyafta ido, ya ce kyafta ido. Annabi Suleiman sai ya kyafta ido, yana kyafta ido sai ga gadon a gabansa. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da Annabi Suleiman ya ga gadon gashi tabbaci a gabansa, kala sai ya ce hadha min fadli rabbi, sai ce wannan falala ce ta Ubangiji na, kuma Allah ya ban dama ne akan aljanu da dukkan mutane da tsuntsaye, liyabluwani, don ya jarraba ni. Kun ji ko? Jarrabawa ne. A ashkur am akfur, zan yi godiya ko zan butulci? Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda yayi godiya ma Allah akan wata ni'ima.